Shahararren malamin addinin Musulunci da labarin sai shahara tare da wani soja. Allah ya masa rasuwa, Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Wani labari ne wannan? Wata rana Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini yana zaune, sai wani soja ya zo ya sharara malam tafi saboda hikidi da zuga ta makiya da mahasada waɗanda suke wa malam zagon ƙasa. Sojan nan ya kullaci malam iya kullata. Wata rana kawai sai ya zo ya samu malam ya mari shi. Menene ya faru da wannan soja? Daga wannan mari take a nan hannunsa ya shanye. Irin yadda dai masu cutar shan inda hannunsa yake shanyewa, hannunsa ya shanye gaba ɗaya. To fa hankali ya tashi nan gurin, aka zo wannan wato mutum aka tafi da shi asibiti. A asibitin yana kwance, duk wani ƙoƙari da likitoci za su yi, hannun bai dawo daidai ba. An ce malam da kansa ya yafe masa, ya ce ya yafe masa. To amma dai duk da haka ƙarshe wannan mutumin mutuwa yi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan malami da ake bada labari shine kuke gani a cikin wannan hoto a gefen Sheikh Isa Aliyu Pantami, wato a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. A Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na duniya wanda ya haɗu da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya masa tambayoyi. Yana cikin ɗalibai na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Sheikh Nasiruddin Albani. Dole a tantance ba Sheikh Awwal Albani Zaria marigayi Allah ji kansa ba, a'a, Sheikh Nasiruddin Albani marigayi wanda shine magabacinsa, wancan bature ne daga cikin manyan malaman hadisi na duniya, mai littafin Silsilatu Ahadithu Sahiha wa Da'ifa shahararru. Da haka Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini malami ne da yake da daraja, yake da kima. Allah da iko Allah ya masa rasuwa a cikin satin nan. Kuma kamar da kuke gani iya tsawon lokaci, wannan hoton da kuka gani mai fulawoyi na tsakiya shine hoton da nake sawa a profile picture nawa na Facebook tsawon shekaru. Ina ji na fi shekara, na kusa shekara 7, shekara 10 ina saka hotunansa, saboda ina bibiyar na karanta littafansa, ina kuma saurarar darsansa na wato sauti, wato abin da ake cewa durusun sautiya daga cikin karatukansa da ake dorawa a yanar gizo. Malami ne ɗaya daga cikin zaratan malamai na muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya ni'amta masa, ya haska kabarinsa, ya fi masa kusakuransa, ya ba wa iyalansa haƙuri, ya ci gaba da amfanar da duniya da iliminsa. Dr. Isa Aliyu Pantami ya ziyarce shi tun a baya, hotunansa tare da Ashik Abu Ishaq Al-Huwaini shahararru ne waɗanda muke ganin su suna yawo, musamman a shafinsa ya sassaka hotunan malam, musamman daga ƙarshen rayuwar Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini bayan rashin lafiya, ana ganin sa akan keke a cikin masallaci. Majalisinsa a Egypt majalisi ne babba a Alƙahira, majalisi ne wanda yake babu kamarsa, wanda yake cika da dubun dubatar ɗalibai daga ciki har waje. Yana ɗaya daga cikin mafi girman majalisi na ilimi da ake da shi a duniya a yau, wanda duniya take cika tana halartar wato karatuttukansa. Bari mu saurari tsokacin Profesa Isa Aliyu Pantami game da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini da rasuwarsa a wanda ya a cikin wani matsakaicin bidiyo mai kimanin minti 14.
Ala ayyi halin, zan fara da bayani akan rasuwa ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci da muka rasa, shine Fadilatu Sheikh Al-Hafiz Al-Muhaddith Hijazi bin Muhammad bin Yusuf bin Sharif Al-Huwaini Al-Misri, wanda aka fi sani da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ɗan adam ne, daidansa Allah ya karɓa, wurare da ya kuskure a matsayinsa na ɗan adam muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Jiya bayan mun tashi a karatu, muna tashi nake samun labarin rasuwarsa.
A ƙasar Qatar inda yake zaune, kamar wata 11 da ya wuce, watan Shawwal last year, ina tare da shi a ƙasa ɗin. Yana daga cikin manya-manyan malaman hadithi da ake ji da su a duniya gaba ɗaya, waɗanda suka yi aiki wajen ta haƙiƙi na hadisai matuƙa da gaske, sun ba da juhudi, wanda irin manya-manyan malaman hadithi na wannan zamani irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, shi Albani na asali babban, ya yi yabo a kansa a cikin Sahiha da wurare kuma da dama mabambanta, irin su Sheikh Shu'aibu Arnaut, su Sheikh Abdulkadir Arnaut, duka da suka rayu da shi sun yi yabo a kansa. A ƙasar Misira bayan rasuwarsa jiya, manyan malamai da dama sun yi ta faɗan alkhairansa, irin su Sheikh Mustapha Al-Adawi, su Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, su Sheikh Muhammad Hassan, su Sheikh Muhammad Hussein Yaqub da makamantansu. Sheikh Muhammad Hassan iya ma muhadara jiya a Qatar, aka ba shi labari, a tsakiyar muhadarin ya yanke fashe da kuka.
Allahu akbar.
Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ga waɗanda suka zauna da shi suka daɗe, yana da baiwa da yawa da Allah Ta'ala ya masa a rayuwa. Daga cikin baiwarsa shine Allah Ta'ala masa baiwa da haddan Ƙur'ani, ba kuma haddan Ƙur'ani ba, Allah masa baiwa da iya karanta Ƙur'ani. Idan yana yin karatun Siddiq Manshawi, kai ka ɗauka kaset aka kunna, duka 'yan ƙasa ɗaya ne kuma sautinsu iri ɗaya ne. Ba tsammani nake cewa kwaikwayo yake yi ba, amma sautinsu yadda ka san a kawai mutum ɗaya ne yake karatu. So yana da tilawa na Ƙur'ani, kuma ya yi hidima a ɓangaren hadisi da yawa. Littattafan da ya rubuta, idan za a tara adadin volumes ɗin, sun fi guda 100 waɗanda ya rubuta. Daga cikin muhimman takardunsa waɗanda ya ba wa Ƙur'ani kariya ta ɓangaren aiki akan hadisai akwai kamar Tasliyatul Karim fi takharij ahadith tafsirul Qur'anil Karim, littafi dai mai muhimmanci ta inda ya bi takaddun tafsiri, musamman irin na Ibnu Kathir da makamantansu, ya duba irin Isra'iliyar da ake kawowa da ba su inganta ba ana fassara Ƙur'ani da su, da wasu hadisai da ifai, yayi ta haƙiƙinsu. Yana daga cikin abin da ake yaba shi da shi shine cewa Jabulus Sabr, wato shi dutsen haƙuri ne. A wannan zamani yana da wahala ka ga mutumin da ya shiga jarrabawa ɗaya bayan ɗaya marasa daɗi ya yi haƙuri akan jarrabawa irinsa. Ba zai taɓa maka complain ba. Waɗanda suka zauna da shi suka ce bai taɓa complain, duk jarrabawar da ya shiga sai dai ya ce alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah ala kulli halin. Amma ka ji wai ya buɗe baki yana cewa ko rayuwa ta yi kunci ko ba lafiya. Ya samu jarrabawa da yawa a cikin familinsa, ya samu jarrabawa da yawa a mutuncinsa, ya samu jarrabawa da yawa a wurin wulatul amr, ya samu jarrabawa da yawa a rayuwarsa, ya samu jarrabawa da yawa a lafiyarsa. In fact, ya daɗe yana fama da ciwon kansa, hatta kafarsa ɗaya an yanke tuntunin, amma wannan bai hana shi yin hidima na addini ba. Ran da na rabu da shi na ƙarshe a cikin Doha, likita ya hana shi fita masallaci saboda ba lafiya, ana masa wani treatment. Aka ce akwai keken da yake ciki, wani irin kamar mashin yake ciki. Wannan mashin ɗin ba a so ya sauka a kai, don haka ya riƙa sallah a gida. Wallahi mutumin nan sanda ya tsara da mashin ɗin nasa da komai, ake ɗauko shi a mota a kinkimo a kawo shi ha cikin masallaci ya yi sallan jam'i tukunna, a ɗauki mashin ɗin a saka a mota a mai da shi gida, saboda bai bukatan ya zauna a gida ya yi sallah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ran da ya fara ganinsa ya ziyarce shi a Jordan tun yana raye, ya ce ni ban taɓa ganin mutumin da ya kawo min ziyara na ji farin ciki a raina irin ziyarar da shi ya kawo mini ba. Jiya hatta Jami'atul Azhar, wacce da ke jami'a ta farko ko ta biyu a tarihin duniya, suna cikin na farko-farko da suka fara yin ta'aziyya bisa ga rasuwar wannan bawan Allah. Haka kuma ta'aziyya irin ta shi Mufti Diyaril Misriya, Sheikhul Azhar da makamantansu. Wanda yake bayyana irin hidima da yau al'umma, kuma waɗanda suka rayu da shi irin su Sheikh Mustapha Al'adawi sun yi ta magana a kai cewa ba su san shi da wani abu in ba alheri ba. Ba mu taɓa saninsa da wani abu a rayuwar duniya ba in dai ba aikin alheri ba. Kullum rayuwarsa ta ƙare ne akan yi wa al'umma da yi wa addini hidima. Daga cikin abin da zai burge ɗalibin hadisi wurin ta haƙiƙinsa shine bai da gaggawa wajen ta haƙiƙin hadisi. Yana bin hadisai a hankali a hankali ne. Abin da wani mai ta haƙiƙi zai a shekara ɗaya, shi sai shekara 10 bai kammala ba. Saboda mai yana bin abu a cikin nutsuwa, yana muraja'a, yana muraja'a, yana yi. Na daga cikin kalamansa na ƙarshe gabanin rasuwarsa ya ce Wallahi Allah ya jarrabe shi da cewa duniyan nan baya sha'awanta kwata-kwata. Wannan duniya ta fita a raina, ba na sha'awanta kwata-kwata. Ya ce ni dai na san ba ni da wasu ayyuka na ƙwarai da zan tunkari Allah da shi, sai dai kawai na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin wannan son Allah da son annabinsa da nake yi, ina roƙon Allah ta'ala ya mun rahama. Ya ce iya da yaƙinin idan a yau zai ga fiyayyen halitta ya kalli fiskarsa sau ɗaya, ya ce wallahi alladhi la ilaha illa huwa, zan ba da iyalaina da dukiyata duka don Allah ya mun baiwa da kallon fiskarsa kadai. So waɗannan su ne irin ɗabi'u nasu. Sun yi wa al'umma hidima, sun yi wa addini hidima, sun yi haƙuri a kan rayuwa, haƙuri wanda yake kala-kala, wanda haƙurin nan ba zai irgu ba matuƙa da gaske. Sun rubuta takardu da dama, sun karantar da almajirai da dama. Almajiransu ma yanzu manya-manyan malaman hadisi ne a duniya, wanda asali karatun ƙur'ani yake kawai. Ya ce yana bin darussan Sheikh Abdulhamid Kishki, Allah ya ji kansa. Ya ce amma kawai sai ya samu, ya ce abin da Kishki ya samu shine ba ilimi ba, ya samu son addini. Don a wancan lokacin a ƙasar ba a son addini. To mu bai karantar da mu ba, amma ya fargar da mu, ya sa mu so addini, mu je mu koyi karatun addini. Ya ce to na fara samun littafin hadisi, na fara ga akwai ashe hadisi da ya inganta da bai inganta ba. Ya ce a nan sai na gane wasu wanda yake karanta mana ashe ba su inganta ba, har in zo in tunkare shi na ce ga wasu hadisai ba su inganta ba. Ya ce daga nan sai na ina da sha'awa da shiga cikin karatun hadisi. Kawai sai ya dulmuya cikin ilimin hadisi, a jarhu wa ta'adil, abin da ya shafi asma'ur rijal, a je a yi ta bin tarihin su, a zo a yi ta haƙiƙi na hadisi. Wannan bawan Allah yana da alkhairai da dama. A yau 18 ga watan Ramadan aka masa sallah a babban masallaci na ƙasar Qatar. A cikin sallar ana sallah bai wuce awa ɗaya da ta wuce ba, a cikin sahun sallar ma ɗalibansa kawai kuka suke yi. Kana ji ana sallan wani lokaci ba ka iya jin me ake yi, kawai kukansu kake riska, wanda yake bayyana tasirantuwansu da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa. Rasa malamai a cikin al'umma, ko a ƙauyukanmu ne, ko a ƙananan hukumominmu ne, ko a jihohinmu ne, ko a ƙasashenmu ne, ko a duniya ne, babbar asara ce. Rasa malamai na cikin mafi girman asarar da al'umma ke yi. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiqul masduq yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftaw bighairi ilmin fadallu wa adallu. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 100, cewa Allah bai ƙwace ilimi a hannun mutane ta hanyar a miƙa hannu a karɓa, sai dai Allah yana ƙwace ilimi ta ɓangaren ɗaukar rayukan malamai. A hadisai da dama, ko kuma in ce asar da dama, sun tabbatar da cewa idan malami ɗaya ya rasu, sama da ƙasa suna kuka na tsawon kwana 40. Bakat alaihi sama'u wal ardu 40 sabaha, kwana 40 suke yi. Kuma a ɗaukar rayukan malamai shine Allah yake gabce ƙasa, gabce ta. So ɗaukar ran malami ɗaya ƙwace ilimi ne. Wannan ya sa Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya ce ranar da Zaid ibn Thabit ya rasu, ai mun san Zaid ibn Thabit shine sakataren jam'ul Qur'an, kuma iya cikin manya-manyan sahabbai da suka san Qur'ani. Bayan Qur'ani Allah ya musu baiwa da ilimin rabon gado. Sa'id ibn Musayyib iya cikin sayyidu tabi'in, ya ce shahidtu janazata Zaid ibn Thabit, na je ni sallan gawa na Zaid ibn Thabit ranar da ya rasu. Wannan magana na cikin Majma'uz Zawaid a mujalladi na farko, shafi na 202. Yace mun je sallarsa na Zaid ibn Thabit, aka mar sallah. Yace falamma dufina fi qabrihi, lokacin da aka binne shi a cikin kabarinsa, sai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, wanda shi ma cikin manya-manyan gwanayen Ƙur'ani a zamanin sahabbai, waɗannan su ne gangaren na zamanin sahabbai radiyallahu anhu, sai ya juyo sai ya kalli sahabbai bayan an binne Zaid ibn Thabit, sai ya kalli sahabbai da tabi'a da suka saura, sai ya ce man sarrahu ay yanzura ila zihabil ilm fa hakaza fa hadha huwa zihabul ilm.
Ya ce duk wanda yake so ya gane cewa Allah yana ƙwace ilimi ko ilimi yana tafiya a bayan ƙasa, to wannan abin da muka yi a nan muka ɗauko Zaid ibn Thabit muka binne, to shine fa tafiyar ilimi a duniya. Wannan binne shine ilimi ya tafi. Dukkan wani babban malami ɗaya da ya rasu a ƙauye ne ko a gari ko a ƙasa, wallahi azim har abada kai wasa gurbinsa ba za a maye shi ba. Allah yana iya jaddada mutane na ƙwarai bayan shekara 100, amma sa'ab jiddan wasu waɗanda suke da baiwa ta musamman su bar duniya kuma kaga nan kusa Allah ya cike gurbinsu. Malamai da dama sun rasu a Najeriya da dama, tun ma akwai ƙarancin malaman, har a yau wani in wani abu ya faru sai kaga wani gurbi da wani ya bari. To waɗanda suke rayan haka ne, duk wanda ya rasu sai ya bar wani gurbi kuma da kake gani har a yanzu gurbin yana nan. Mai iya yiwa waɗanda suke bayan masu fi wasu wanda suka wuce, amma sunna ce ta Allah, wannan gurbin sai ya jarabe ku kuna ganin ta gata nan. Kuma haka ne zai ta faruwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duba irin manyan malaman da muka rasa a duniya, su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz, ana mar kirari Imamul Muttaqin. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Sheikh Muhammad Nasir muhaddithul umma, hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Irin Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi, faqihul umma, hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Bayan nan akwai da dama da suka tafi, wasu ba su kai su daraja ba, wasu sun kai su, akwai su da dama irin su Sheikh Abdullah Abdurrahman Jibrain, duka manyan malamai ne, manya-manyan malamai. Su Sheikh Abdurrazzaq Afifi duka manyan malamai ne. Su Sheikh Atiyya bin Saleh manya-manyan malamai ne na duniya. Duba irin su Sheikh Muhammadul Amin Ash-Shankiti mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, manya-manyan malamai ne na Qur'ani. Su Sheikh Sayyid Tantawi Sheikhul Azhar, dukkaninsu in ka duba ko da akwai sabanin fahimta da kake da shi da wani a cikinsu, za ka tabbatar ilimin nan Allah ta'ala ya ba su. Sheikh Sayyid Tantawi yana cikin wanda suka fara buɗe Kulliyatul Qur'an a Jami'atul Islamiyya ga baki ɗayanta. Akwai lokacin da hadarasi yake yi a Masjidul Haram, idan yana iya yin darasi yana iya ɗaukan aya guda ɗaya ya Ramadan ga baki ɗaya akan ta, bai ƙetare ta ba a tafsiri. Dukkanin Ramadan akan ƙwaya ɗaya zai yi magana har a gama Ramadana. Na zauna gaba gare shi kamar shekara 19 gabanin rasuwarsa a Misira. Idan ka ga yadda yake abu da ƙur'ani sai ka ɗauka kamar wani siddabaru ne, ba da gaske ake yi ba, amma kuma karantawa aka yi aka fahimta. So waɗannan duka sun rasu, wasu wanda ba su kai su ba sun rasu, wataƙila ma wasu sun fi su, Allah bai ba su shahara irin wannan ba, duka sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Rasa malamai asara ce mai girma a cikin al'umma. Malaman da suke raye Allah ya ƙara wa ilimin su albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya kare su daga sharrin shaidan, Allah ta'ala ya ɗora su akan daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa almajirancin mu duka albarka. Waɗanda suke mahaddata Ƙur'ani Allah ya ƙara wa haddan Ƙur'ani albarka. Wanda suke karantar da mu hadisai Allah ya ƙara wa wannan ilimin albarka. Masu karantar da mu fikihu Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Dukkan masu karantarwa a addini muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu da iyalansu da iliminsu da lokacinsu albarka, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da irin ni'imomin da ya musu a cikin al'umma. Yawwa, Allah ya sa mu amfana. Duk wanda ya tafi sai kaga gurbi da ya bari. Kuma ka kula da wannan ibara, duk inda wani malami ya rasu a cikin al'umma sai kaga wani abun da ya tafi ya bari da yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.
Allahu akbar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Muna roƙon Allah ya ci gaba da amfana da duniya da iliminsa har zuwa tashin alkiyama, ya kuma saka shi Sheikh Isa Aliyu Pantami da alkhairi bisa waɗannan tsadadan kalmomi game da marigayi Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.